Barista Hamza, a sani da huta.
Barka da fitowa, barista.
Barista Hamza, ina so ka je Nigeria Telecommunication Office ka binciko min sanda aka rijistar layin nan. Kuma yaushe aka fara kiransa, suwaye da suwaye. Sannan in za ka dawo, ka biya expert office masana handwriting, a binciko min handwriting ɗin waye wannan.
Amma barista, kin binciki Wazir akan wacece Shamsiya Ɗanladi?
Barista Hamza, kar ka damu. Shamsiya Ɗanladi ba za ta zama mana katanga ba na samun nasara a wannan shari'a. Ita ƙaramar ƙwaruwa ce a cikin ƙwaruka na.
Amma fa barista, ina ganin mun gaza wajen fahimtar wane ne Wazir. Ba lallai bane fa mu same shi da gaskiyar da muke tunani a kansa.
Barista Hamza kenan. Kar ka sa wannan a ranka. Kabir Sani Sani wato Wazir is innocent. Kamar yadda ake rubutu mana a takarda.
Allah ya haɗa mani da ita wani lokaci da na taɓa zuwa sayayya a wani supermarket. Lokacin da na je in yi wata 'yar sayayya, ita kuma lokacin ta je biyan kuɗin wasu kaya da ta siya. Abin mamaki, sai ta haɗa da kuɗin nawa da nata duk ta biya. Sai na ce mata na gode, amma ina cewa na gode sai ta ce in gode wa Allah. Wato wannan abin ba ƙaramin burge ni ba. Da ta zo fitowa sai na rako ta zuwa bakin mota da kayanta. Ina zuwa sai tambayin ta ce wacce sana'a nake, sai na gaya mata na ce ai ni ma'aikacin gidan jarida ne. Amma kamfanin da nake aiki ina so in rabu da su saboda bana jin daɗin gurin. Ina so in nemi aiki a wani gidan jarida mai suna Jarida One. To ina gaya mata haka sai ta ce Allah, na ce ƙwarai, dan a halin da ake ciki ma na ba da application. Kashe gari zan je in ji mai result ɗin. Shikenan sai ta ɗauki takarda sai ta bani, sai ta ce idan na je in ba su wannan takardar. Ashe tana daga cikin masu hannun jari a cikin wannan kamfanin, kuma hannun jarin nata ma ya fi yawa. Lokacin da na je na kai wannan takarda, kawai sai aka ɗauke ni aiki. A hankali saboda jajircewa ta da ƙoƙari sai suka maida ni edita, wato mai tace labarai kenan. Daga bisani sai kasance ta siye kamfanin gaba ɗaya. Bayan kuma ta siye kamfanin, muna soyayya da ita a hankali a hankali har dai abin ya kai mu ga aure. Kin je da aka muka haɗu kenan.
Amma an ce kun samu matsala kafin matarka ta rasu.
Haka ne, mun samu matsala. Kuma hakan ya faru ne ba don komai ba illa saboda akwai wani mutum mai suna Jibril, ma'aikaci ne shi ma a kamfanin. Wato yana shishige mata. Kuma gaskiya ba zai yiwu a ce ina auren mace sannan kuma wani ya zo ya riƙa shishige mata ba. Wannan shine dalili. Dan kin ga kamar ke yanzu da Allah ya dasa miki wani matsayi a cikin zuciyata, ba zan so a ce wani ya dinga shishige miki ba.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Abin da ke nufi shine idan Allah ya haɗa ni da mutum har na fahimci cewa halayensa da ɗabi'unsa masu kyau ne kamar irin naki, to gaskiya ina ɗaukar mutumin in sa a cikin zuciyata, kuma saka wannan a cikin zuciya na har abada. Dan haka nake so don Allah in roƙe ki, ke ma ki mai da hankalinki akan wannan kes ɗin nawa, ki jajirce a kansa.
Insha Allah zan iya bakin ƙoƙarina.
Akan wannan gadon aka kashe matata. Mace mai son mutane, mace mai kirki, mace mai kyautata wa mutane, mace mai son jama'a, mace mai dukiya wacce take fita da haƙƙin Allah. Aka yi mata kisan wulaƙanci a wannan gadon. Da a ce zan ga wanda ya aikata wannan abin, wallahi ina tabbatar miki da cewa ba makawa ni ma sai na kashe shi, sai dai in a kashe ni bayan na kashe shi ɗin.
Saboda ni mutum ne mai son mai suna, kuma ba zan daina son mai suna ba. Sannan kuma kullum nakan yi addu'ar nasarar wanda yake min addu'ar nasara, ba kuma zan daina ba. Allah sarki Aisha. Gaskiya lokaci yana tafiya. Kin ga 12 ta yi?
Lokaci baya jiran kowa, Wazir. Ga shi a kwana a tashi har gobe za mu shiga kotu. Ba na so ka damu. Ka kwantar da hankalinka. Wannan shari'a a wajena mai sauƙi ne. Na tanadi wargaza duk wata shaida da Inspector Sadiq zai zo da ita a gaban kotu.
Ina so ki fahimci wani abu. Na san za ki iya. I have full confidence in you. Wannan case ɗin nawa, ina son san da ke cewa ina hannun Allah, ina hannunki. Ina so ya kasance ina da ‘yancin kaina, ina yawo yadda kowa yake. Da ƙarshe, ina son ƙara sanar da ke cewa ba ni kashe matata ba.
Kar ka damu. Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum. Barista Hamza, an tashi lafiya?
Lafiya ƙalau. Ina fatan kin san dalilin da yasa na baki wannan kati. Ina ganin wannan kes ɗin da muka tunkara ba mu da nasara a cikinsa. Ya kamata mu yi watsi da shi kar mu ji kunya daga ƙarshe.
Me dalili?
Dalilina shine wannan kati da na baki ana ta turowa ana ta kawowa. A taƙaice yanzu an kawo ya fi guda bakwai. Kuma idan kika duba hannun mutum ɗaya ne yake rubuta "Wazir is innocent." Don haka idan ilimi da hankali za su yi aiki, ya kamata ki san akwai wani abu a ƙarƙashin wannan takarda da ake turowa.
Da gaske ne, Wazir is innocent.
Ba wannan ba ma. Jiya na zo gidan nan da daddare. Na tarar ba kya nan. Na buga wayarki ta ƙi shiga. A taƙaice dai na raba dare a gidan nan baki dawo ba. Sai na yi zaton kina gidan Wazir. Da na je gidan sai na tarar kina gidan. Ko me dalilin haka?
Wannan ba huruminka ba ne.
Ina sauraron ki, menene hurumina?
Huruminka shine tunda kana zargin mutum ɗaya ne yake wannan rubutu. A matsayinka na mataimakina, me ya kamata kai? Sai ka je ka binciko wa ke tura wannan saƙon kuma me dalili.
Yanzu kina nufin zan bi gidajen mutane ɗaya bayan ɗaya ne ina kwankwasa musu ƙofa ina roƙon su don Allah wa ke rubuta wannan takarda mai ɗauke da Wazir ba mai laifi ba ne? Ina son ki san da ilimina da hankalina ni ba shashasha ba ne. Ba zan goyi bayan mutumin da na san ba shi da gaskiya.
Dakata. Barista Hamza. Kai ba mai yanke hukunci ba ne. Ballantana ka yanke hukunci akan cewa Wazir ba shi da gaskiya. Kuma muna nan da kai sai na tabbatar da kotu cewa Wazir mai gaskiya ne. Ba shi ya kashe matarsa ba. Kuma wani abin da kake faɗa ɗayan cikin biyu ne. Wataƙila Inspector Sadiq ya kira ka ya siye ka. Ko kuma kana kishi da Wazir.
Gaskiya ne. Na ga abin naki girma yake gaba gaba yake.
Barista Khadija,
Hamza.
Duk wata shaida da za ta kuɓutar da Kabir Sani Sani a cikin kotun nan na tanadar miki ita. Sannan daga ƙarshe ina miki fatan alkhairi. Allah ya baki sa'a akan wannan shari'ar da za ki shiga.
Amin summa amin. Na gode.
Court. A yau muke gabatar da shari'a tsakanin kwamishinan 'yan sanda da kuma Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir a kan kisan matarshi wanda har yanzu bai yadda ya sa hannu ba.
Kotu na buƙatar lauyan gwamnati ya tashi ya gabatar da kansa da kuma bayaninsa a kan mutumin da yake tuhuma.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Barista Habib Ibrahim. Ni ne lauyan da gwamnati ta turo don in tabbatar da laifin Kabir Sani Sani wanda aka fi sani da Wazir cewa shi ya kashe matarsa. Kuma ya mai girma mai shari'a, dalilai da suka tabbatar da haka kuwa guda biyu ne. Na farko akwai kwaɗayi, sannan kuma akwai yunwa. Dalilin da yasa na ce akwai kwaɗayi shine matarsa ta mallaki maƙudan kuɗi masu yawa. A dalilin haka yake kwaɗayin wannan kuɗi, kuma ita ba ta da magaji. Sannan kuma ba a kawo mata mutuwa kusa saboda mace ce mai ƙarancin shekaru, sannan kuma tana da lafiya. Sannan dalili na biyu da na ce yunwa ko ita ce, yana yunwar kujerar da take kai a kamfanin da shi yake aiki, saboda ita ce ta mallaki mafi girman shiya a cikin wannan kamfani, wanda daga baya ta sayi kamfanin da kuɗinta, ya zamana ita ce juya al'amarin komai a kamfanin. Shi kuma ta ɗauke shi daga wannan matsayi na ƙanƙanin ma'aikaci ta mai da shi chief editor na wannan kamfanin. Ya mai girma mai shari'a, dukkan wani dalili da mutum ɗan adam zai iya kashe mutum, babu abin da ya wuce dukiya. To a wannan dalili na baƙin ciki da hassada da yake yi a wannan dukiyar da take da shi, shi yasa ya kashe ta. Da wannan nake roƙon wannan kotu mai adalci da ta duba wannan ƙorafi da na kawo, ta yanke masa hukuncin da ya dace da shi don ya zamanto gargaɗi ga waɗanda suke da shirin yin wannan al'amari, kuma jan kunne ga shi wanda ya aikata wannan laifi. Na gode ya mai shari'a.
Lauyan wanda ake zargi, kotu tana buƙatar ya tashi ya gabatar da kansa da kuma bayaninsa a kan wanda yake karewa.
Ya mai girma mai shari'a, sunana Khadija B. Umar. Ni ce lauyan wacce take kare wanda ake zargin da ya kashe matarsa. Kuma a shirye nake da na kare shi akan duk wani zargi da ake masa. In tabbatar da wannan kotu da yardar Allah.